تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya samar da samaniya, shi ke kulawa da ita. Allah ya samar da samaniya, shi ke daidaita lamarinta. In ta saukar da ruwa sai da yaddansa, in ya ce ta kame gabarin ruwa sai da yaddansa. A gari guda sai ka iske a rumfar da kake ciniki ana ruwa, in ka je rumfar ɗanwanka ba a yin ruwa ɗin, kuma a gari guda, a yanki guda. Wane ne ya ba samaniya wannan iko? Shine Allah. Shi zai ce rabbus samawat alladhi yurabbiha bi ni'amihi adh-dhahira wal batina. Shine kuma ya hana ta gabarin yankowa da balgatowa ta faɗo akan mutane. Allah kenan azza wa jal. To wannan abun bautan naku guda ɗaya shine rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da kuma ainihin ƙasai, ko kace ƙasa. Dan kar ka ɗauka sama da ƙasa ne kawai na Allah, abin da ke tsakani fa sai cewa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Saboda tsakanin ƙasa da sama tafiyar shekara nawa ce? Shekara nawa? 500 aka ce. In ka tashi daga nan ƙasa za ka je samaniya, a lissafin ma'abota lissafi, Allahu a'lam, sai ka yi tafiyar shekara 500. La ilaha illallah. Gaya min a duniyan nan gaba ɗaya wadda take da yankuna yankuna har guda shida ko? Kana da Africa, kana da ainihin America ko Americas, kana da Antarctica, kana da Europe, kana da Asia, kana da Australia misali. Dukkaninsu guda nawa ne? Dukkaninsu guda bakwai ɗin nan, gaya min wani yanki ne za ka shekara 500 kafin ka je gare shi. Ashe daga sama zuwa ƙasa halittun da ke ciki Allah kaɗai san su, Allah kaɗai sani. To sai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ba wannan kaɗai ba, wa rabbul mashariq. Allah shine ubangijin sammai da kuma ƙasa, wa ma bainahuma. Kuma da ya ce wa ma, kalmar ma na fa'idantar da gamewa ne, saboda ma tana da faɗi ƙwarai da gaske, da mai hankali da mara hankali. To da abin da ke tsakaninsu kuma, wa rabbul mashariqi, Allah shine ubangijin al-mashariq. Ma'anan al-mashariq mahudar rana. Ina fata an gane ko? Mahudar rana. Suka ce to me yasa bai ce wa rabbul mashariqi wal magharib a nan wurin? Sai ma abota ilimi ke cewa iktafa bi dhikril mashariqi lidilala ala al magharib. Saboda in aka ce al mashariq to ai kamar an ce magharib ne ai, saboda sai rana ta hudo kafin ta mai, kafin ta faɗo. Kenan dimnan a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe, in aka ce mahudar rana to kamar an ce da mafaɗinta ne. Saboda haka wannan malaman balaga suna kiransa al-iktifa, ka ambaci abu ɗaya ka wadatu gabarin ɗayan, saboda ka san cikin wanda ka faɗa akwai dalala kan ɗayan da ba ambata ba. Ina fata an gane ko? In nace da Allah kawo min takalmi, ɗaya ne ko biyu? Na'am? To ai ban ce kawo min takalmi biyu ba, ban kuma ce kawo takalma ba. Wani miƙo min takalmi na, ko ba a faɗin haka? To ya kamata ya kawo maka wari ɗaya ne. Haka kamata? In dai a Hausa ne, bai kamata ya kawo maka wari ɗaya ba, zai kawo maka wari nawa? To me yasa ya ce takalmi? Saboda ambatan takalmi ɗayan na tilasta fahimtar ɗayan ne kuma. Ko? Ai duk inda ka je unguwa, duk gida zaka iska akwai mai gida a ciki. To ai ba sai an faɗa ba, har da ma'uwar gidan aito. To a harshe ya halatta ka faɗi abu ɗaya da ya zama lazimi, ba sai ka faɗi ɗayan ba. Wa ana gani a hankalce ka san akwai ɗayan ma ai misali. Idan na ce ci abinci, na ce ci, sai na ce kai? Ai ba sai na ce ba. Ci, kai nake nufi. Zauna, kai nake nufi. Ɗayan za a furta, ɗayan ana fahimta. Shi ne suke cewa ɗayan Malhuz ne, ɗayan kuma mai malfuz. Za a fahimce shi dole ne kawai, sai dai ka kaddara fa'il misali, muqaddar wujuban. Saboda rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ce wa rabbul mashariq. A wasu wurare ai kaji ya faɗa dan ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharibi inna laqadirun. A wani wuri ai ya ambata ko ya kuma ce rabbul mashriqain wa rabbul maghribain fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Nan ya ambata, amma nan sai ya wadatu da ambatan ɗaya ɓangaren, bai ambaci ɗayan ba. Rabbus samawati wal ardi ma bainahuma wa rabbul mashariq, ubangijin mahudai na rana. Kuma a can cikin suratul Rahman ya ce rabbul mashriqain wa rabbul maghribain, ubangijin mahudan rana biyu da mafaɗar rana guda nawa? Biyu. Dalili, mahudar rana lokacin ainihin wato bazara daban, haka lokacin faɗon za ka ga wato mahuda guda biyu, mafaɗa guda biyu. Saboda haka Allah ta'ala shine wanda yake mahaliccinku, inna ilahakum lawahid, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Aya ta gaba Allah ta'ala ce:
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib ko bi zinatil kawakib. Fuska biyu ta karanta wannan aya, ko dai ka karanta bil idafa ko ka karanta bil badal. Al idafa shine abin da kuka ji alaran mai karanto mana, inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatil kawakib, ko kuma a ƙur'anin da ke hannun mu ruwayar Imam Hafs bi zinatinil kawakib. Duk ma'ana ɗaya ne. In ka ce bi zinatinil kawakib, kai abin da suke kira albadalu. Idan kuka ce bi zinatil kawakib, kai mudafun wa mudafun mai ilai. Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya, mu ne muka ƙawata samaniyar duniya. Wannan saman da kake ganinta ana kiranta sama'ar duniya. Allah ya ƙawata ta da mai bizinatil kawakibi, da kayan ado irin na taurari. Wato ashe taurari kaga ado ne, ina fata an gane ko, ado ne. Idan kaga taurari ado ne. Kuma daga cikin hikimar Ubangiji, in yana son ya tabbatar da hukunci, zai iya ɓoye su ba za a gansu ba, kamar da ya ɓoye mana su a arewacin Najeriya a yawancin garuruwanmu ranar Litinin da ta wuce. Ranar 29 ga watan Sha'aban sai taurari suka ɓuya saboda yawan ruwa mamako da aka samu kusan yawancin garuruwan arewa. Sai hikima ta tabbata cewa in kun gamu da mamakon ruwa da gajimare, to ba magana ku ce kun ga wata ko ku yi lissafin Sha'aban kwana nawa? Kwana 30. Wannan shine abin da na faɗa a buɗe tafsiri jiya, kuma na sake jaddadawa ɗazun a tafsirin Turanci, cewa mafi alkhairi sai mu yi aiki da wancan hadisi wanda ke cikin Bukhari da Muslim, hadithin Ibn Umar da hadithin wato Abu Huraira, fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban mai 30. Araftum? Inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Mu mun ƙawata saman duniya da ainihin taurari. Da fata an gane ko, ga sunan. Aya ta gaba Allah ta'ala ce me?
وحفظا من كل شيطان مارد.
Wa hifzan, yani al-maf'ulu li ajlihi ne nan, kuma domin kariya, wato domin kare ita samaniya daga kowane irin shaidani maridi. Kalmar maridi mai taurin kai, shaidan mai taurin kai ne. Haka duk waɗanda suka bi shi, ‘yan uwansa aljannu masu taurin kai ne. Kakan ga wannan ko irin miyagun aljannu da ke shiga jikin mutane, kaga ai ta yi, ai ta yin ruqya, su fice su kuma sake dawowa. Taurin kai, marid. To aljannu sun kasance, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Suka ce mun kasance da mukan yi zaman dako Mukan je sararin samaniya domin sato kalma. Yanzu duk wanda ya je zai tadda bantarma, shihabar rasada, bantarma, tauraruwa mai jela wadda za ta jefe shi. Waja'alnaha rujuman lishayatin, rujuman. Ashe daga cikin aikin tauraro ken. Taurari suna da ayyuka guda uku. Farko, ƙawata samaniya. Na biyu, waja'alnaha rujuman lishayatin. Na uku, wa bin najmi hum yahtadun. Idan suka ɓace a wato a jeji, za su iya gane tauraruwa kaza ta wuri kaza ce, in suna da ilimin taurari wanda shari'a ta amince, ba ainihin tsafi masu da'awa da ilimin taurari ba, a gwargwadon sanin da zai baka dilala ka san ga mafita idan ka ɓace. Waɗannan su ne manya-manyan dalilai na halittan taurari. Allah baya halitta dan wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Saboda haka, inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin maridin, kuma kariya ne daga kowane irin shaidani maridi mai taurin kai. Na'am.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
La yasma'una ko la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli mai janib. Kalmar la yasma'un, malami suka ce ai li Allah ya sanya taurari ne dan jifan shedanu. Saboda haka sautari za ka ga da daddare sai ga taurari malam yiwu, ko ku taba ganin su ba ne? Mai masana geography suke kiransu? Masana ilimin geography me suke kiran waɗannan taurari da sai ga tauraruwa mai jela yiwu ta faɗo? Me suke kiranta? Ba ku sani ba? Suna kiransu da suna comet, comet. Amma ilimin su ana tsaya kawai. Mu ko musulmi muna da sirrin, muna da sanin dalilin. Allah ya yi wannan ne domin jifan shaidanu masu taurin kai, ya ƙone su, ya babbake su. Shi yasa duk wanda ya karanta ƙur'ani mai girma ya kuma koyi kimiyya, ya kamata ya kasance imaninsa ya burunƙasa. Ina fata an gane ko? Domin Allah ya gaya mana dalili, ya ce ainihin wa hifzan min kulli shaitanin maridin la yasma'una ila al-mala'il a'la. Basu isa ba ko dan kasu je ga sauraron kwamba mafi ɗaukaka, mana ba su da ikon jin maganar da mala'iku ke saukar da su, suke saukar da ita daga wato mahalartan Ubangiji. Wa yuqdhafuna min kulli janibin, jifan su ake yi ta kowace irin fuska, duk inda suka je sai a jefe su. Wannan tauraruwa tun daga lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka ya ci gaba da kasancewa. Idan suka zo sai a jefe su, ba su da ikon jin wannan kalma. Na'am.
دحورا ولهم عذاب واصب.
Duhuran walahum azabun wasib. Duhuran al-maf'ulu li ajlihi, ko kace tamyizi ne, ma'ana duhuran domin jifansu. Dan kalmar ad-dahru bid-dal wal ha wal ra shine al-tard wal ib'ad. At-tard kora da kuma nesantarwa, ma'ana an yi musu haka ne li ajli dahari, shi za ce duhuran zai kasance mansubun ala tamyiz ko kuma ala yani at-ta'lil, wato an musu haka ne domin a kore su, a hana su kaiwa ga wancan mahalartar. Walahum azabun wasibun, suna da kuma ainihin azaba a ranar lahira mai zubowa, mai zazzagowa, mai ɗorewa, wadda babu yankewa. Wa na'udhu billahi min zalik. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wa atadna lahum azabas sa'ir, mu mustattalin azaba ta sa'ir mai tsananin kuna. Na'am.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa man khatifa al-khatafata fa atba'ahu shihabun mai thaqib. Sai dai man khatifa al-khatafa, sai wanda ya je domin ya fauto wata kalma ƙwaya ɗaya, wato daga cikin wancan kwambar an dai hana shaidanu ma zuwa, wanda ya taurin kai sai ya je, to sai a bi shi da bantarma dan ta jefe shi ta halaka shi. Shine illa man khatifa al-khatafata fa atba'ahu shihabun thaqibun. Wannan istisna'i ne wani iri munqati, ba muttasili ba ne, domin shi wanda ya wannan taurin kai ai ya bantaro ya fice daga kwambar da aka toshe su gabarin zuwa samaniya, amma wanda ya taurin kai to zai gamu da ainihin shihabun. Na kuma fassara mana ma'anar Shihab shine mai bantarma ko tauraruwa mai haske. Sautari ka sha samun malamai na musulunci ana yi musu kirari da shihabuddin, bantarmar addini. Su wannan kirarin sai ka ɗauka mutuntawa ne kuma kimantawa ne, amma Shihab a nan ana nufin bantarma ko tauraruwa mai zafi wanda take ƙona miyagun aljannu waɗanda suka je sato wato kalma ta Ubangiji, wanda daga wannan lokaci Allah ta'ala ya hana su haka. Na'am.
فاستفتهم أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Na'am, Allah ta'ala ya ce fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Fastaftihim, ka tambaye su man. Ma'ana Allah yana cewa ka tambayi kafiran nan ya Rasulullah, waɗanda suke inkarin tashin kiyama, suna kiyama ba gaskiya ba ne, yanzu a ce mu mutu a sake ta da mu. Sai Allah ce fastaftihim, to ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, wai su ne suka fi wahalar a halicce su ko abin da muka halitta ne? Menene muka halitta? Sammai da kasai. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wallahi halittar sammai da kasai sun fi wahala fiye da halittar mutane. Wa inda za a ce ma a gun Ubangiji azza wajal akwai abu da zaka ce kaza mai sauƙi ne, kaza fi sauƙi, to da sai ka ce to eh, in dan tunanin mutane ne, da halicci sama da halicci mutum wanne fi wahala? Kalli mutum, kalli samaniya, in an bar maka kayi tunani da halittar sama a yadda take da halittar mutum, do Allah wanne fi wahala kai a tunaninka? Halittar sammai ko shakka babu, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ta'ala ke cewa to ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan, su ne suka fi wahalarwa wajen halitta, amman khalaqna, ko ka ababan da muka halitta ne wato sammai da suka fi wahala. Inna khalaqnahum min tinin lazib, yomu mun halicce su ne daga at-tin, daga laka, lazibin mai danko, mai riƙe ainihin wato hannu. Kaji asalinmu at-tin al-lazib, ay multasiq, laka mai nane hannu. Yanzu misali dukkaninmu mun san rayuwar ƙauye, ko in ce wasu daga cikinmu, ƙila wasu mu sun san a ƙauye kafin zamanin su siminti da bulo da waye su zo, da me ake gini a gargajiya? Laka. Lakan nan akan sa ciyawa ko a kwaɓa. Na'am, wa ya taɓa kwaɓa ainihin tubalin gini cikinku? Yawanci babu, yawanci gayu ne, gayu masu imani masha Allah. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum insha Allah. Amma ai kai ka san laka ɗin nan irin ta kawai in aka zo kwabawa ba tana nanewa a hannu ba, zaka iska wata ƙasa danko ke gare ta. To daga irin wannan ƙasar ne Allah ya ce muka halicci mutane. Inna khalaqnahum min tinin lazibin. Allazib ay alladhi yaltaziqu ba'dahu bi ba'd, wanda sashin sa ke nane ma ainihin wato sashi. Ma'ana a nuna maka ku mutane da samaniya wanne suka fi wahalar halitta? Samaniya, kamar da muka ji. To dan menene za ku yi rigima? Ita kanta samaniya Allah zai dawo da ita yadda ya ga dama ran tashin kiyama.
Ballantana ko mutane? Idan Allah yana son abu ya kasance, babu wahala ai. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya ga dama in ya ce ainihin birnin Kaduna miliyan 100 irin ta su kasance, sai su kasance. In ya ce Muhammadu Muhammadu guda malala gashin doki su kasance, sai su kasance. Menene big deal game da Ubangiji? Saboda haka ka tambaye su, fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazibin. Ka tambaye su, su suka fi wahalar halitta ko abin da muka halitta? Mun halitto su ne daga ainihin tinin laka, ko ka ce yumɓu, lazibin mai nanewa, ko ka ce mai nacewa, mai kankame ma hannu saboda dankonsa, saboda tsabar rauni. Kun ji ma asalin ku ashe daga ƙasa ne. Allahu akbar. Aya ta gaba Allah ta'ala ce me?
بل عجبت ويسخرون.
Ci gaba.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Bal ajibta wa yaskharun. Oh, kana mamaki ya Rasulullah? Bal, aji wannan magana, ajibta, ajibta wani irin fi'ili ne wannan? Ajibta wani irin fi'ili ne? Na'am, ajibta fi'ili madi ne, ko ba haka ba? Ina ainihin fa'ilin to? Sai ka ce ajibta fi'ilun wa fa'il, wal fi'lu fi'lu madin مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك تا. عجبت kenan wannan ta lamirin wanda ya aiki ne. Kai kana mamaki ya Rasulullah saboda ƙaryata tashin kiyama da kafirai suka yi, wa anta muqinun musaddiqun bima akhbara Allah bihi min al-amr al-ajib. Kai kana mamaki, gashi Allah ta'ala ya ba da labari, kuma wa yafi Allah gaskiyar magana? Wa man asdaqu min Allah qila, ko kuma haditha a wata aya. Wa yafi Allah gaskiyar magana? Ai la asdaqa min Allah qila. To Allah na cewa kana mamakin kare tashin kiyama da suka yi, alhali kai kayi imani saboda Allah ya baka labari, ka san gaskiyar wannan magana. Na'am. Malam Qatadatu Ibnu Da'ama Sadusi ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mamaki akan wato izgilancin da kafirai ke yi game da tashin kiyama, ko kuma game da bacewan wasu daga cikin ‘ya'ya na Annabi Adam. Suna mamaki. Shine Allah ta'ala ke cewa bal ajibta wa yaskharun. Aya ta gaba Allah ya ce me?
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza dhukkiru la yadhkurun. Ko idan an gargade su ba sa gargaduwa. Abinda kuma ake tsammani daga duk wanda aka gargade shi ya gargadu, dan ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Duk mumini aka yi mai wa'azi to sai ya gargadu, sai ya wa'aztu, sai ya saduda, sai ya shiga taitayinsa, dan ya san gaskiyar abin da ake faɗi, ya kuma yadda cewa faɗin Allah ne, ba abun wasa ba ne. Wa idza dhukiru la yadhkurun. Aya ta gaba Allah ce me?
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun. A duk lokacin da suka ga wata aya sai su dinga yin wato sukhriya. Yastaskhirun ay yastahzi'un kenan, sai su dinga izgilanci. Ayan nan ko da aya ce karantacciya ko kuma aya gananniya, dan mun sha faɗa al'ayatu ayatain, akwai aya makru'a, akwai aya manzura. Ayar da zaka kalla kawai ka san eh Allah fa shine Allah. Shi yasa ya ce wa fil ardi ayatul muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun. Na'am.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu, kafirai suka ce in hadha illa sihrun mubin. Yo inna hadha alladhi ji'ta bihi ya Muhammad ma huwa illa sihrun mubin. Yo ai abin da ka taho da shi ɗin nan fa sihiri ne. Wa qalu suka ce, kaga Allah yana tabbatar da wannan jarima da suka yi, wannan babban laifi. Wa qalu, kafirai suka ce in hadha Ma'ana ai ma haza, ai yau abin da ka to da shi menene ne? Illa sihrun mubin, sihiri ne fa kawai, rufa ido ne. Saboda Allah, wa zai kalli Qur'ani ya ce sihiri ne? Wa zai kalli karantarwar musulunci ga mai imani ya ce sihiri ne? Addinin da a ƙasa da rubu'in ƙarni ya canza al'ummar da aka santa da rashin wayewa da ci baya, giya ita ce kununta, alfahasha rigarta kenan, kashe-kashe abin da suke yi, aka mai da su a baya. Amma da musulunci ya zo sai ya mai da Laraba shugabannin duniya. Annabin nan kuma sallallahu alaihi wasallam bai je makarantar kowa ba, bai je wata jami'a ba, ya zo da abin da har yanzu nan faculties faculties, tsangaya tsangaya karatu na duniya har yau suna fafutukar su gane abubuwan da misali taho da su sallallahu alaihi wasallam. A ce wannan addini sihiri ne? Addinin da yanzu yaɗuwan da yake yi, yaɗuwar ta zama annoba ga kafiran duniya a yau a Turai da Amerika. Da haka suka tashi suka rikice su yaƙi musulunci da duk abin da aka ba su na sharri da makirci. Wanda daga cikin wannan yaƙin in shigo muku da wannan magana, yaƙin da kullum mun sha magana a kai, buɗe makarantu, mu ɗauki 'ya'yan musulmi muna kaiwa makarantun arna. Wannan magana kullum muna jaddadawa, na kuma tabbata tana samun karɓuwa bisa ikon Allah. Kuna ji kuna gani, makarantun nan 'ya'yan musulmi ba su isa in suka shigo ƙofar makaranta su shigo da hijabi ba, ci ake ku cire. Kuma a garin musulmi ake wannan, kamar amma musulmi baki. Muna ganin wannan bala'in, amma kuma ƙara kai 'ya'yan makarantun muke da yawa daga cikin waɗanda kwakwalensu sun tafi yawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in a da uzuri muke da shi na cewa muna son mu iya turanci da karatun boko, ba mu da makarantu, to a yanzu fa waɗanda suke da kwalin digiri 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 har da digirgir cikinmu ba suna da yawa ba. In karatun ne, in turancin ne, mai za a nuna mana? Babu uzurin kwata-kwata.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.